Haɗin kan 'yan ƙasa cewa da Niger Uni tare da haɗin gwiwar al'ummar ƙasashen nan mambobi na ƙungiyar ƙasashen nan guda uku na yankin Liptako Gurma da yankin Sahel, wanda ake ce da ita AES, sun yi wani babban jerin gwano tare da wato gagarumin taron gangami na nuna goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. A nan ma mun shirya rahoton kamar haka. Dubun dubatar mutane ne yau suka fito da fifi a wannan jerin gwano domin nuna goyon bayansu da ƙaunar Majalisar Ceton Ƙasa CNSP. Shi dai wannan jerin gwanon ya faro ne daga Place Toumo, ya wuce ya zuwa Rond-Point Sixième, ya bi ta Rond-Point Hippodrome, inda aka hallara a dandalin juriya na shatale-tale na Rond-Point Escadrille. Isar su ke da wuya, a cikin kuzari da murna ne haɗaɗɗiyar ƙungiyar haɗin kan 'yan ƙasa da ake ce da ita Niger Uni suka fito da fifi, inda suka fito hili ƙarara a bainar jama'a suka bayyana goyon bayansu ga Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, inda suka ce babu gudu babu ja da baya, suna tare da Majalisar ta Ceton Ƙasa CNSP ƙin.
Mun haɗa kai ne, mun zo mu nuna ma CEDEAO da Union European da kanmu a haɗe. Muna nan tare ne saboda muna so mu hidda kasanmu a cikin wanga takunkumin da suka samu. Su san cewa Allah ke iya sa mutum takunkumi, ba ɗan adam ba. To saboda shi muna da malumai, mun dogara da addininmu, mun dogara da son kanmu da haɗin kai da muka yi. Yau mu huto mu gaya musu muna nan, mu ne yau, mu ne gobe. Insha Allah sai mun ci galaba a kansu. In na yi magana ma kan ban ce komai ba ne. Duk wanda ya zo nan, wanda zai kalli TV, ya san cewa 'yan Nijar ba a san mu da tsoro ba, ba a san mu da ja da baya ba. Shi yasa muka ƙara yi wanga gangariyan taro don su san cewa muna nan akan bakanmu. Insha Allah, niyya ce da duk ɗan Nijar ya ɗauka, sai ya kawo gudunmuwansa saboda tafiyar da ayyukan ƙasan ga domin mu samu incin kanmu. In Allah ya yarda, incin kai zai tabbata a ƙasar Nijar bi iznillahu rabbi.
Daga nasu waje, hukumomin Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, waɗanda suka wakilci shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, suka ɗauki magana ɗaya bayan ɗaya, inda Kanal Ibro Amadu ya isar da saƙon shugaban ƙasar kamar haka.
Mun zo mu kawo muku gaisuwar Président du Conseil pour la sauvegarde de la patrie, le général Abdourahamane Tiani. Mun zo mu gaya muku yana ba ku gaisuwa, gaisuwa, gaisuwa ƙwarai da gaske. Mun zo mu ce muku ya je Mali da Burkina, je ya zo ya tahi Togo. Ya je ya gaida duka waɗancan mutane waɗanda sun ka kama muna duka abubuwan da muke bi. Can ma duka wuri uku kin da ya je ya sami babban taro, ya samu babban karɓuwa da waɗancan mutane, kuma akwai mutanen Nijar waɗanda a can waɗanda sun karɓe shi, waɗanda sun ka ce a gaida ku bisan ƙoƙarin da kuke yi na nan ga. Yau wanga taro da kun ka yi da mun ka zo, mun zo ne kawai mu ce muku muna godiya, muna godiya, mun gode da duka ƙoƙarin da kuka nan ga yi. Amma akwai radda za mu zawa yadda mun ka ɗauki alƙawali. Radda aka ce babu sojin Horanshi ko ɗaya cikin Nijar, ran nan muna yin babban taro wanda za mu zawa mu ƙara gaida ku, mu ƙara muku godiya. Muna zawa mu gaya muku abin da mun ka gaya muku lokacin da mun ka fara wagga kokowa da mu da waɗannan mutanen waɗanda ba mutanen tsishi ba ne, waɗanda mutane ne waɗanda ba su neman komi sai abin da zai kan Nijar baya. To, muna son tun yanzu yahin suke ƙara tahiya, yahin waɗanda sun ka sa su da waɗanda a tare da su waɗanda a cikin Afirkin su san da Nijar ta rigai ta ɗauki tata hanya, kuma bisan wagga hanya komi aka yi, ko ruwa ko mine ne aka yi, Ba mu komawa bisan wannan hanyar. Wannan hanya da muka ɗauka ba mu komowa bisanta, saboda da muka ɗauke ta mun sami taimako, mun sami goyon baya mutanenmu 100%. To mu kuma ba dan wani muka yi ba, dan mutanenmu muka yi. Kenan tunda mutanenmu sun ce suna son mu yi, ba mu komowa bisan abin da muka fara yi, sai dai mu ci gaba. Abin da kawai muke nema gare ku, muke so gare ku shine ku ƙara haƙuri bisan duka hali wanda ake ciki, don mun san kuna cikin hali, don Nijar tana cikin hali, tunda mutane sun so su gwada muna abin da mun ka ɗauka ba mu iya kanshi. Mu kau soji ne, soji ne, in muka ce za mu yi abu, yin shi za mu yi. Sai ya zan muka sami goyon bayan mutanenmu 100%, to matsaulan muna da makawan, muna da goyon baya na mutanenmu, babu abin da za mu bari, babu abin da za mu iya yi, sai mun kai inda mun ka ce za mu tahiya wannan, insha Allah. Don ka gaisuwa wannan ita ce na kawo, na zo in gaya muku, ku ƙara ƙoƙari, ku ƙara yin hankuri bisan duka hali wanda ake ciki. Mun san kuna cikin hali. Allah ya taimaka, Allah ya barsa, Allah ya taimake mu.
Daga nashi waje, gwamnan da'irar birnin Yamai ya yi godiya ganin yadda ya ga har yanzu jama'a suna tare da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.
Muna fata da kun ka zo nan lahiya, Allah mai da ku gida lahiya. In kun koma kuma mutanen can gida ku gaida su. Ku ce musu muna nan lahiya lau tsaye. Ba yunwa ba kishiwa. Muna nan da incin kanmu. Ba mu zama, ba mu faɗuwa. Insha Allah, Allah zai kama.
Ganin muhimmancin wannan jerin gwano da taron gangamin, hukumomin Majalisar Ceton Ƙasa da dama ne suka halarto gurin wannan taro da ƙungiyar haɗin kan 'yan ƙasa ta shirya shi tare da goyon bayan al'ummar ƙasashe mamba na ƙungiyar Liptako Gurma da yankin Sahel, wanda ake ce da ita AES, da ke zaune a nan birnin Yamai na ƙasar Nijar, inda suka ce suna tare 100% da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP.